إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 3 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 142 da uku. To kai biyunka da ukunka ba a fahimta ina kake da biyu ka rubuto doka gani. 143 a cikin wannan littafi, wanda za mu tashi ma fasali na 43, الفصل الثالث والأربعون في الذكر عند الأطاس. Fasali na 43, abinda ake ambata lokacin atishawa. Ya faɗi atishawa duk da cewa hadisin da ya kawo akwai maganar attatha'ub, akwai maganar wato hamma. To amma hamma, saboda ba wani abu da aka rawaito takamaimai ake ce ana faɗa lokacin hamma, shi yasa bai kawo ta a cikin babin, bai kata a cikin matashiyar ba. قال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العطاس. أبو هريرة يا رويتو لك النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا تشي: إن الله يحب العطاس، الله ينا سن أتشاوى، ويكره التثاؤب، ينا كن هم. فإذا عطس أحدكم وحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول يرحمك الله. Idan ɗayanku ya atishawa ya kuma gode wa Allah, to haƙƙi ne akan kowane musulmin da ya ji shi ya ce da shi yarhamukallah, Allah ya ji ƙanka ko Allah ya yi maka rahama. Wa amma tatha'ubu, amma atishawa, fa inna ma huwa min ash-shaytan, to wannan daga shaydan ne. Fa idza tatha'aba ahadukum wa hamma fa inna ma huwa min ash-shaytan, wannan daga shaydan ne. Fa idza tatha'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma, falyaruddahu mastata'a, to ya mayar da ita, ya riƙe ta bakin iyawarsa. Fa inna ahadakum idza tatha'aba dhahika ash-shaytanu minhu, domin ɗayan ku idan yana hamma, shaydan yana masa dariya. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Wa anhu, daga shi dai Abu Huraira, aidan an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza atisa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Idan ɗayan ku yayi atishawa, to ya ce alhamdulillah. Wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu, dan uwansa ko abokinsa ya ce da shi yarhamukallah, Allah ya ji kanka ko Allah ya maka rahama. Fa idza qala lahu yarhamukallah, to idan ya ce da shi yarhamukallah, falyaqul, shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shiryar da ku ya gyara halinku. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Wa fi lafzi Abi Dawud, a lafazin Abu Dawud, alhamdulillahi ala kulli hal, sai ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wa qala Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abu Musa al-Ash'ari Allah ya dada shi ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: idza atisa ahadukum fa hamidallaha fashammituhu, idan ɗayan ku yayi atishawa ya gode wa Allah, to ku gaishe shi.
Fa in lam yahmadillah fala tushammituhu, idan bai yi godiyar Allah ba ku gaishe shi, wato ku yi masa addu'a. Idan bai yi godiyar Allah ba kada ku yi masa addu'ar. A wannan hadisi, wannan babi, kamar da muka gani, yana magana akan al'adab, wato ladubba na atishawa, da abinda mai atishawa zai faɗa da kuma abinda za a faɗa masa. Wannan shi yake nuna maka musulunci addini ne da ya ƙunshi rayuwar ɗan adam duka. Babu wani abu, wani motsi na ɗan adam da musulunci ba shi da wani abu da ya faɗa a kansa. Saboda haka hatta atishawa wata dama ce da mutum zai ribata wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ambatansa, domin ya samu ƙarin kusanci zuwa gare shi. Kuma wata dama ce har ila yau da za ta ƙara danƙon ƙauna da soyayya da ‘yan uwantaka tsakanin musulmi da ɗan uwansa. Wato idan muka dubi a wannan wato hukunci ta ɓangare biyu, za mu ga dukkanin kowane ɓangare akwai alfanu babba ta fuskar alaƙar bawa da ubangijinsa, akwai wato ƙara danƙon ƙauna da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, yayin da bawa zai yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya masa, wanda kuma wannan godiya za ta ƙara sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaro masa ni'imarsa. Sannan kuma ta ɓangare na biyu, kyautata alaƙa da ƙara ƙulla alaƙa tsakanin musulmi da uwansa musulmi. Kaga atishawa ce, amma ta ƙara jawo wani amfani ta ɓangaren ta gabawa, ta ɓangaren alaƙarsa da Allah da kuma alaƙarsa da ɗan uwansa musulmi. Zai nuna maka girman addinin musulunci. Ka gaya mu wani tsari ne a duniya yake da irin wannan. Atishawa za ka yi, amma wani atishawar ta zama sanadiyar samun kusanci da Allah kuma da kuma ƙauna ya ƙara shiga tsakanin ka ɗan uwanka musulmi. Wannan ba addinin musulunci ba inda aka samu irin wannan tsamin tsarin zamantakewa. Atishawa dai wani abu ne da gashi nan yin ta ake koyaushe. Sauraka a cikin wannan ma akwai wani tsari da Ubangiji subhanahu wataala shimfiɗa wanda zai amfani ɗan adam a zamantakewarsa ta duniya tsakaninsa da ubangijinsa da kuma tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam. Imam al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'abul Iman da Ibn Hibban a cikin littafinsa As-Sahih sun ruwaito ruwaya daga Hafs ibn Asim daga Abu Huraira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa: lamma khalaqa Allahu Adama atasa فألهمه ربه أن قال الحمد لله فقال له ربه يرحمك الله. Wannan shi yake nuna maka tushen abin daga ina ya samo asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake cewa yayin da Annabi Adam ya atishawa, da Allah halicci Annabi Adam, bayan ya busa masa rai, farkon abin da ya shine atishawa. Da ya atishawa, sai Ubangiji ya kinsa masa, sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah da kansa ya yi masa addu'a ya ce rahmukallah. Saboda kaga ashe hamdala da kuma gaishe da mai atishawa da yi masa addu'a, wannan yana daga cikin sunan fitra. Wato wani abu ne da tun halittar farko da Allah ya wa ɗan adam ya ɗora shi akan wannan. Saboda a musulunci abin da ya zo shine ya raya wannan fitira da take tattare ɗan adam. Ba wani abu ba ne wanda yake wato bare a tare da ɗan adam, wani abu ne mai asali, sai dai ɗan adam ba lallai ya tuna ba. To shi ne musulunci ya zo domin ya raya waɗannan abubuwa, suna kira sunan fitra. Saboda tun daga halittar Allah subhanahu wataala ta farko da ya yi shi Annabi Adam alaihi salam, aka samu wannan sunna tabawa ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, sannan wanda ya ji shi ya yi masa addu'a ya ce yarhamukallah. Musulunci ya sanya wani haƙƙi ne kuma daga cikin haƙƙoƙi na zamantakewa, haƙƙin musulmi ne akan musulmi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da waninsa, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haqqul muslimi ala al muslimi sitt, haƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi shida ne.
Yace idza taqaitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajibhu, wa idza istansahaka fansah lahu, wa idza atisa fahamida Allah fashammithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fattabi'hu. Nabi ya ce haƙoƙin musulmi kan ɗan uwansa musulmi shida ne. Yace idan ka gamu da shi ka yi masa sallama, idan ya gayyace ka ka ansa kiransa, idan ya nemi ka yi masa nasiha to ka yi masa, ko ya nemi ka yi masa wato ka gaya masa abin da ya dace a ko menene, kamar shawara da sauransu, duk yana cikin fa'idastan sahaka fansah lahu. Ya ɗauko wani al'amari ya nemi shawararka a kai, to sai ka gaya masa abin da ka sani dangane da wani al'amari, da dacewarsa da rashin dacewarsa, wani haƙƙinsa ne a kanka. To daga ciki wa idza atisa fa hamidallaha fa shammithu, idan yayi atishawa ya gode Allah kai masa addu'a. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani cikin haƙƙinsa. Kuma a hadisi na gaban mu za mu ga ƙarara ya ambaci haka, ce inna Allah yuhibbul utas wa yakrahu at-tatha'ub, fa idza atisa ahadukum fa hamidallah wa hamidallah kana haqqan ala kulli muslimin ya sami'ahu an yaqula yarhamukallah. Annabi sanya shi haƙƙi ne akan kowane musulmi da zai ji shi ya ce da shi yarhamukallah. Malamai sun yi saɓani game da shi hamdalar da zai yi da kuma abin da kai daman haƙƙi ne, matuƙar dai zai ce alhamdulillah, wannan dole ne, dole ne a kanka ka ce da shi yarhamukallah. Saɓanin da malamai suka yi, fardu kifaya ne ko fardu ainin, duk cewa akwai wanda suka tafi akan istihbabi. To amma maganar hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni ta fuskoki daban-daban, a wasu ruwayoyin amara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sittin, Nabi ya umarce mu da abubuwa shida, a ciki akwai wa tashbitul atis, da addu'a ga wanda yayi abin nan, yayi atishawa, da umarni da ya ce falyaqul lahu akhuhu yarhamukallah, umarni ne. Sannan kuma ga haqqun alal muslim, haqqul muslim alal muslimi, aka kira shi haƙƙi. To waɗannan abubuwa duka idan ba su nuna an sa masa wajibi ba ne, to gaya mun da mai wajabcin zai tabbata. Ibn al-Qayyim ya ce fuqaha sun tabbatar da wajabcin abubuwa da yawa da abin da bai kai wannan ba, da lafuzzan da aka yi amfani da su bai kai wannan ba, amma ga lafuzza iri-iri, alhaqqu, amarana, al'amru, sannan a wata riwayar alal muslim. To duk waɗannan lafuzza ne da suke nuna tilas, suke nuna wajabci. Wasu suka ce fardu ainin ne, da inda zaka ji shi ka ansa masa. Wasu suka ce fardu kifaya ne, idan wasu suka ji, idan wasu suka ansa sun sauke ma wasu. Fardu kifaya, in wasu suka ansa sun sauke ma wasu. Wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin malaman Malikiya kamar Ibn Abul Walid, Ibn Rushd, Abubakar Ibn al-Arabi da jama'a min al-Hanabila suna ganin wannan. Wasu kuma suka tafi akan istihbab, wanda ra'ayi ne mai rauni, a ce kawai mustahabbi ne, ma'ana idan kayi kana da lada, in kayi shiru kai biris baka da alhaki. A'a, ba zai zamo a ce in kayi ka bari baka da laifi ba, kuma ya zo da irin wannan sigogi daban-daban. Ibn Abdul Barr, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a cikin Fathul Bari, cewa ya ruwaito da sanadi kyakkyawa daga Abu Dawud as-Sijistani. Abu Dawud as-Sijistani shine Abu Sulaiman ibn al-Ash'ath mai littafin as-Sunan, zaki Sunan Abi Dawud. Yake cewa wata rana ya shiga jirgin ruwa tare da jama'a, za su kama hanya cikin tafiye-tafiyensa na neman ilimi. Da mutumin Sijistan ne, amma ya yi yawo ya shiga ƙasashe daban-daban, da ƙarshen rayuwarsa ta ƙare a Basra, shi ne nan ne ƙarshen inda ya gama rayuwarsa, amma asali mutumin Sijistan ne. To cikin tafiye-tafiyensa wata rana ya hau jirgin ruwa, jirgin ruwa ya fara tafiya, sai ji wani atishawa, sai ya tsaye da mai kwale-kwale. Kusa akwai babban jirgin ruwa da ake ɗaukan fasinjoji, akwai kuma masu kwale-kwale da suke su a cikin ruwa.
Da haka jirgin ruwan da ya zo, sai wani mai kwale-kwale sai ya tsaye da shi, ya ce za ka ɗauke ni ka kai ni bakin gaba, ko da can ya atishawa, zan je in masa addu'a. Suka yi jinga akan zai ba shi dirhami, ya ba shi dirham guda, aka tsallaka da shi ya je gaba masa gaisuwa, ya dawo ya shiga jirgin ruwa, aka ci gaba da tafiya. To shine aka tambaye shi cewa me yasa ya haka, sai ya ce la'allahu yakunu mujabar da'wa, tana yi wa mutumin nan cikin mutane ne waɗanda sun addu'a Allah ke karɓa. Saurakan tunda in na je na masa addu'a shi ma zai mun. To ban sani ba ko yana cikin masu anda Allah ke karɓa addu'arsa. To ruwaya take cewa lokacin da suka yi bacci kawai sai suka ji ana cewa su na cikin jirgin ruwan, sai suka ji ana cewa inna aba Dawud ishtara aljannata bi dirham. Abu Dawud ya sayi aljanna da dirhami. So wani albishir ne. So wannan ma dai shi Abu Dawud yana ga shi ma cikin waɗanda suke ganin in ka ji shi wajibi ka ansa masa. To yana ga ansawar shi ma ya kamata ya ji dan ya mayar maka da ansar ka. Tana yiwa kuma kamar yadda ya faɗa, kamar yadda Shaukani abin San'ani a Subulus Salam yake ce, tana yiwa kuma yahtamilu annahu kama arada da'wa, yana son arada talabar da'wa, yana so ya ga ya dace da addu'ar mutumin. Idan shi ma ya masa addu'a, shi ma mutumin zai masa addu'a, kuma wala Allah ya zanto cikin waɗanda in suka yi addu'a Allah ke karɓa addu'a su ba ƙaƙƙautawa. Akwai irin su da Allah ya yi cikin bayansa da addu'a su in dai za su yi mutum to zai ga alkhairi tare da ita. To wannan yana nuna maka yadda magabata suka ɗauki sunna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Akan sunna za su yi wani abin da baka zato. Ce an shiga jirgin ruwa wani ka ji shi can ya wata shawa, ka biya a ɗauke ka a kai ka da a dawo da kai don ka ce da shi yarhamukallah. A nan za mu ga Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yuhibbul utas, Allah yana son atishawa. Allah yana son atishawa saboda atishawa wani abu ne wanda ya ƙunshi ni'ima ga bawa. Domin yayin da bawa zai atishawa akwai iskar da take fita daga jikinsa. Wannan iska zamanta a cikin jikinsa, cikin kwakwalwarsa ko zuciyarsa, tana iya cutar da shi idan bai fitar da ita ba. Saboda ka fitar da ita samun lafiya ne ga jiki. Jiki yana samun lafiya yayin da aka yi atishawar aka fitar da wannan iskar. So zamanta kuma zai iya haddasa masa wasu cututtuka watakila masu wahalar sha'ani. To shi yasa idan har Allah ya ba wa mutum damar ya yi atishawar, to ya sani cewa wata ni'ima ce Ubangiji ya yi masa. Sai da ya masa wannan ni'ima, to ya gode wa Allah akanta, ya gode wa Allah akanta. To shine aka shar'anta godiyar Allah akanta. Daga shi ya yi atishawa ya fidda wannan, kuma gaɓoɓinsa suna nan lafiya ba tare da wani abu ya motsu ba. To sai wa Allah subhanahu wataala godiya akan wannan. To duk abin da zai zamo sababi ko sanadiyya na kai wa Allah godiya akan wata ni'imarsa, wannan abu ne da Allah yake san shi. In ku har Allah yana san shi, to shi dan ba zai so shi ba, su dan ba zai so wannan ba, saboda wani abu ne da zai sadar da kai da Ubangiji subhanahu wataala. To shi yasa aka shar'anta yin godiya a daidai wannan lokaci, kuma shi yasa aka kira abin cewa Allah yana son shi, dan a nuna maka cewa wato abu ne da shaidan ba zai so shi ba, kuma zai kusantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce idan ɗayan ku ya atishawa ya gode Allah, shi in aka yi atishawa ya gode Allah, ya ce alhamdulillah. Wannan ya nuna kenan haƙƙin a yi masa shine idan ya gode wa Allah. Idan bai ce alhamdulillah ba, kawai atishawa ya yi shiru, shikenan kai ma sai kai shiru. Akwai hadisai da yawa ma na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan ɗayan ku ya atishawa ku gode masa. A cikin nan mun karanta hadisin ƙarshe, abin da yake cewa kenan ya kawo mana shi a taƙaice. Hadisin ƙarshe ya kashi a taƙaice, amma yana da tsawo. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana cikin Sahih Muslim, Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Adab al-Mufrad da sauran littattafan hadisi. Shi hadisin asali Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da shi da ɗansa Abu Burda, yana da ɗa sunan shi Abu Burda, sun shiga wajen abin nan a ‘'yar gidan Al-Fadl ibn Abbas. Al-Fadl ibn Abbas, san Abbas ibn Abdul Muttalib, baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yana da ɗa sunan shi Al-Fadl. Ita wannan a wata ruwaya an kira ta Ummul Fadl, ita kanta ana mata alkunya da Ummul Fadl. To sun shiga wajenta, sai shi Abu Burda dan Abu Musa al-Ash'ari ɗin, dan wannan sahabi, sai ya atishawa. Sai baban ya yi shiru, bai ce da shi komai ba, bai gaishe, bai masa addu'a ba. Ita kuma wannan Ummul Fadl da ta yi atishawa, sai ita kuma ya mata addu'a. To ashe yaron abin bai yi masa daɗi ba, ita ya yi mata addu'a, shi bai masa ba. Shine da suka zo sai yake gaya wa mahaifiyarsa cewa na mun je gashi gashi abin da ya faru, na atishawa, babana bai min addu'a ba, amma ya yi ma Ummul Fadl addu'a da ta yi atishawa. Da ya shigo sai tambaye cewa ya haka ɗana ya atishawa baka yi ba, baka yi masa addu'a ba, amma wata ta yi atishawa ka yi mata. Sai ce eh, ta yi atishawa ta gode wa Allah, sai dai mata. Shi kuma bai gode wa Allah ba, sai ban masa ba. To shine anan yake gaya musu cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza atisa ahadukum fa hamidallaha fashammitu, fa in lam yahmidillah fala tushammitu. Idan ɗayan ku ya atishawa ya gode wa Allah, to ku gode, ku yi masa addu'a. Idan bai yi ba, kada ku yi masa. Akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad, hadisin Abu Huraira, yake cewa wata rana muna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai wani mutum ya atishawa, sai ya ce alhamdulillah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi yarhamukallah. To sai kuma wani shi ma sai ya atishawa, sai bai ce komai ba, sai Annabi shi ma ya ce masa komai. To sai ya kasa haƙuri, sai ce ya Rasulullah, ni fa ni baka ce mun, shi ya yi na ji ka ce yarhamukallah, ni kuma na ji ka yi shiru. Ya ce to ai kai ba baka ce komai ba. Ya ce innahu hamidallaha wa sakatta. Shi ya ce alhamdulillah, kai ka yi shiru, ni ma ne shiru. To akwai wannan ruwayar, akwai ruwaya irin wannan a cikin Sahih Bukhari daga Anas ibn Malik, shi ma ya ce wasu mutane biyu, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Ibn Hibban, ɗaya yana ji da martaba, ɗaya bai martaba ne, wato yana da wani daraja ta musamman, ɗaya kuma ba a ɗauke shi wani komai ba. To suna zaune gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ɗayan ya atishawa, shi wanda ba a gani shi babban mutum, amma sai ce alhamdulillah, sai Annabi ce yarhamukallah. Sai ɗayan shi ma yayi, sai ya shiru, sai Annabi ya yi shiru shi ma. To shine shi ba sai ya tambaya, sai da Annabi yake ga masa to ai shi ya ce kai baka faɗa ba. To wanda yana nuna cewa haƙƙin wanda za a yi ma shi ne idan ya ce alhamdulillah, idan ka ji shi ya faɗa alhamdulillah, sai ka ce da shi yarhamukallah. Idan baka ji shi ba fa, za ka iya ci masa nasiha, ka ce to kai ka ce baka ce alhamdulillah. Eh, haka wasu malamai suka ce sai ka gaya masa, sai ka ce da shi ka ce alhamdulillah, ta yi bai sani ba, ta yi bai sani ba. Wasu kuma suka ce a ka ƙyale shi, in ya tambaya sai ka gaya masa yadda waɗannan mutane suka. A nan ga wasu nan sun yi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya mu ɗayan ba, sai da ya tambaya. To wasu suka ce a kawai ka yi shiru, ka ƙyale shi da ya shiru. To amma shi wannan an yi zace wani ya yi an gaya masa, ta yi wancan ɗin ya fara yi an yi masa, shi ma ya yi, ko ta gaske ce ko kakalo ta yi don ya samu addu'a, wallahu alam. Yahudawa sun kasance in sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so ya musu addu'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Abu Musa al-Ash'ari a cikin Jami'u Tirmidhi da Mustadrak da Hakim, sun kasance ya ta'ata suna hatta yad'u lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bir rahma, sai su riƙa kakaro atishawa Da annabi ya ce da su yarhamukumullah, shi kuma maimakon annabi ya gaya musu haka sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah ya shirye ku ya gyara halayenku. Sai ki cewa sai ki masa addu'a bir rahma, saboda a ka'ida ba kowa ne ake masa wannan addu'a ba. Idan kana zaton ya faɗa ko baka ji ba ko ka ji abin ko yayi ko bai yi ba, kai ne baka ji ba, wato kana ɗan shakka kila ko kana ɗan magana da wani, kuna ɗan musamman zamanin wayan nan, kana tare da mutum kuna hira, bugo maka waya, kana ansa waya atishawa, wataƙila ya faɗa, kai can hankalinka yana kan waya. So tambaye shi za ka yi in ka ya gama ka ce wai kuwa ka ce alhamdulillah. Ibn Umar, kamar yadda cikin al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, Ibn Umar kamar yadda Makhul al-Azdi yake cewa wata rana Ibn Makhul yake cewa ina zaune tare da Ibn Umar a masallaci, ina gefensa a zaune. Wani mutum can yana can kuma gefe can da nisa a jikin masallaci sai ya atishawa. Sai Ibn Umar ya ce yarhamukallah in kunta hamidtallah. Yarhamukallah in kunta hamidtallah. In ka gode wa Allah to yarhamukallah. Kenan in bai gode ba ya janye kayansa. To wannan mai sharaɗi ne idan bai tantance ba ya faɗa ko bai faɗa ba. Idan kuma wani ya yi sai baka ji ba, ko uku ne sai ɗaya atishawa sai ka ji ɗaya yana cewa yarhamukallah, kai baka ji ya yi ce alhamdulillah. Shin kai ma za ka faɗa tunda har wancan ya ce yarhamukallah, to abinda zai bayar cewa ai ya faɗa. Musamman ma in wanda kake tare da shi ɗin ya san yana da ilimin mas'alar, ba da ka yake sha'aninsa ba. Sai ka ji ya ce masa yarhamukallah, to wannan zai baka jin a jikinka, to tunda har ma ya ce da shi yarhamukallah to ya ce alhamdulillah, sai kai ma ka ce masa haka ne. Wato sai ka yi gini akan jinsa, haka ne.
Idza hamidallah aka ce ba ya ce sai ka ji ba.
To za a yi ya hamidallah baka sai ya hamidallah din ba.
Kaga dan uwanka yayi.
To za ka ce ya hamidallah baka ji din ba. Yanzu za ka yi ne akan yin dan uwanka, ba akan ya kaji ya faɗa ba. Amma hadisin mu da muka karanta ne kamar al-yaqini, mai yaqini anan?
Saboda ai bai bashi da yaqini ya faɗa ba.
To shi na yaqini, ai kaga kai ma ka ce ba shi da yaqini.
A ina ganin ba zai faɗa ba.
Amma ka'ida da kai babu ita anan. Kai ka ce ba yaqini kuma ka ce al-yaqini. A shi nan abin da yake cewa kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu. Kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu. Idan baka ji shi ba la yalzamuk, musamman ma idan ka ɗauki ra'ayin masu ganin fardu kifaya ne. Shi wannan da ya ji ya yi masa addu'ar, to shi ke ya ɗauke maka, musamman ma kai yanzu baka ji ba. Don haka ko da a gurin wanda suke ganin fardu ainin ne, sai idan ka ji, to yanzu baka ji ba, saboda kaga baya zama lazimi a kanka, sai dai in ka kawai za ka dai yi masa dai haka nan, to wani abu ne wanda yake shi kuma hukuncinsa daban. Akwai waɗanda aka fitar daga cikin wannan umumin tashmit, wanda aka fitar da su cewa su ba za a yi musu ba. Na farkonsu shine wanda ya yi atishawa ta wuce uku ko ta wuce ta kai uku, ya yi ɗaya, ya yi biyu, har ya yi uku. To a ta ukun to sai da a dakata. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Salama ibn al-Akwa, wanda yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani mutum ya yi atishawa a gabansa. Annabi ya ce da shi yarhamukallah, Thumma atasa ukhra, sai ya sake yin atishawa, sai manzo Allah ya ce ar-rajulu mazkum, mutumin nan mura yake. A ruwayar at-Tirmidhi, ruwayar Tirmidhi, thumma atasa ath-thaniyata wath-thalithata, ya atishawa ta ɗaya, ta biyu, ta uku. A ta ukun sai annabi ya ce hadha rajulun mazkum, shi wannan mutum mura yake. Abu Huraira, abun Abu Dawud ya fitar da a cikin sunan ɗinsa daga Abu Huraira, fitar da shi marfu'i wa mawquf, yana cewa shammit akhaka thalathan thalathan fama zada fa huwa zukam. Shammit akhaka thalathan thalathan fama zada fa huwa zukam. Kai masa addu'a sau uku uku, abin da ya haura uku to ya zama mura ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan mutum ba ya yi na farko, ya yi na biyu, ya yi na uku, sai annabi ya ce to wannan ba normal a cewa ba ce, tunda abu ne da ba zai kare ba. Ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, kaga ba ka zauna yi da ta yi kana masa kana abin nan ba. To anan sai aka ce ar-rajulu mazkum. Ibn al-Qayyim Zadul Ma'ad yake ce ar-rajulu mazkum ana akwai tambihi, kamar ana masa, kamar ana faɗakarwa ne kan cewa wani addu'a ya kamata a yi masa da Allah ya bashi lafiya, lafiya, tunda mura rashin lafiya ce. Sannan kuma a cikin hakan akwai kamar i'tizar, kai ya ji cewa an daina yi masa, ya ji cewa ko ba a san shi da alheri, to sai a gaya masa saboda muran nan, muran abin da saboda atishawa nan taka ta mura ce, ba normal atishawa bace da ake mata wannan. Sannan kuma akwai faɗakar masa da illar, watakila in bai gane ba ma ya san cewa wannan illa ce, ya nemi maganin ta kai wasa. Duka maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hikima, akwai rahama, akwai ilimi da shiriya, kamar Ibn Qayyim yake faɗa. Duk maganganun Annabi ce kullu kalamihi hikmatun wa rahmatun wa ilmun wa huda. Saboda ar-rajulu mazkum da ya faɗa ba wai kawai ya faɗe ta ne haka kawai ba dan ba da labari, sai dan ta ƙunshi waɗannan abubuwa. Na farko dai ya cancanci a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, da haka kamar faɗakarwa ce akan a yi masa addu'a Allah ya ba shi lafiya, ya yi masa. Sannan na biyu, uzuri ne kai ya ji cewa ba a ci gaba da yi masa addu'ar yarhamukallah ba, saboda illar da take tare da shi ba za ta ba damar a yi ta yi, a yi ta yi ba. Sannan abu na uku, a yi masa tambihi in watakila bai kankara ba, ya san cewa abin nan nashi yana buƙatar ya je ya nemi maganinsa, kada ya zauna haka abin kuma ya zo ya dame shi nan gaba. To wannan shine mutum na farko da ba za a yi wa ba, shine wanda ya wuce uku. A mutum na biyu shine wanda ba musulmi ba. Ba musulmi shi ba ce yarhamukallah ba, kamar da ya zo a cikin hadisin Abu Musa da muka ambata. Kaga Yahudawa da suka zo suna yi, ba annabi ce da su yarhamukallah ba, amma kuma ya gaya musu yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Shine na ƙarshen abin da shi wanda ya atishawa yake faɗa. Shi yahdikumullahu wa yuslihu balakum, wanda ya atishawar aka ce yarhamukallah shi yake faɗa. To annan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda bai musu ba waccan addu'a, sai yayi musu ta ƙarshe da su ya kamata su yi, sai Annabi ya dawo da ita kansu, shi Allah ya shirye ku, ya gyara halinku. To wannan shine mutum na biyu wanda shi ma ba za a yi masa ba, shine wanda ba musulmi ba.
In ka zo alhamdulillah.
Eh, ko da sun faɗa, ai ba a yi wa wanda ba musulmi addu'a bin rahma. Rahma wannan ta keɓanta da musulmi ne kawai. Mutum na uku shine wanda kamar wanda yake gurin huɗuba, inda ake jin huɗuba. In ana huɗuba a nan an yi umarni da a saurari liman. Idan ana huɗuba ba a san wani ya yi wani abu in ba sauraron liman ba. To shi ma nan an ce idan mutum ya atishawa, to ba za a ce da shi, ba za a shagalta da gaishe shi ba ko a yi masa addu'a, sai a ci gaba da sauraron limami. In ya so daga baya, in an jima ya yi hamdalar ne, in ya so daga baya sai a yi masa.
Saboda wannan za a iya jinkirta shi, amma sauraron huɗu ba zai jinkirtu ba, za ka zakatar da liman ne. Amma suka ce idan liman ne ya yi sai ya hamdala, to za ka iya yi masa, ba kuma san kai ba ne da wace to ya kai liman. Saboda mukhatabar imam, kamar yadda muka karanta a baya, yi wa liman magana a cikin huɗu ba shi aka hana ba, musamman ma idan da buƙatar shi limamin yau ne ya maka magana sai ka ansa masa, to wannan babu komai. An fahimta? So sun ce in liman ne ba matsala, amma ba mai liman ba ne shi yake magana huɗu ba, to sai ka tsaya ka saurare shi. Shi kuma wanda ya yi atishawa sai ka haƙura, in ya gama, aka gama sallah sai ka ce sai ka yi masa addu'ar daga baya, ba tsufa za ta yi ba. To sai suka ce haka nan wanda aka fahimci baya so, akwai wanda in atishawa baya son saboda girman kai a ce da shi yarhamukallah. Yo ai shi kalmar yarhamukallah akwai wani tambihi har ila a cikinta, kamar yadda suke faɗa su malamai, cewa a cikinta akwai sauko da mutum a matsayin bawa wanda zai iya laifi yana neman rahamar Allah. To wani zai ji cewa shi kamar kuma sannan in ka ce yarhamukallah ɗin nan ka sa shi shi ma ya dawo maka da ansa. To wani kuma magana a gurin shi ga kowa da kowa yana ganin kaskanci ne, ba kowa zai iya magana ba. Akwai wanda ai ba sa ma magana sai dai ai ta yi suna sauraro ta kaɗa kai. To in ya tishawa ka ta damin shi da yarhamukallah zai riƙa jin haushinka. To shi da wasu suka ce to shi ba wani a ƙyale shi, dan aka ce to ai sunna ce, aka ce sunna ce ga wanda yake so, wanda aka ga baya so to a rabu da shi. Ibnu Daqiq al-Eid shi ya kawo wannan matsalar. To shi Ibnu Daqiq ya ce a yi masa ko baya so, ya ce ai a cikin yi masa din akwai sauko da girman kan nasa, ai bai kamata a bar shi. Amma ya togaci ya ce sai dai idan yana jin tsoron zai cutar da shi, in ya san cewa zai sa masa duka. A wani gurin in ya je ya matsa da yarhamukallah sai a ce su dake shi. To in ya san cewa za su cuce shi to bai zama dole ba da taimakon sa yi. Kuma irin wannan ni na san yana da wahala mai irin wannan halin ma har ya hamdalar, wanda yake da irin wannan jiji da kan ba da kowa yake magana ba, zai wahala ma ya atishawa ya ce alhamdulillah din har da zaka ji ka ce masa yarhamukallah. To kaga tunda haka ne bai ce ba ya hutar da kai, sai ta atishawarsa. Za a iyaka kawai in zai ka kau da kai. Wani excuse me yake cewa. To kaga ba ruwanka da shi. To abin da wannan hadisi yake cewa a hadisi na gaba shine magana cewa falyaqul alhamdulillah, ya ce alhamdulillah. Wannan yana nuna lafazin da zai faɗa yayin da ya atishawar, ce alhamdulillah. A ruwaya ta gaba za mu ga ya kawo cewa a ruwayar Abu Dawud akwai ƙarin alhamdulillah ala kulli hal, da cewa a ruwayar abin nan a cikin hadisin, a cikin wannan hadisi na Abu Huraira, ziyadar alhamdulillah ala kulli hal akwai magana akan ta. Malamai sun yi magana akan cewa shazza ce, amma akwai lafuzzan da suka zo da ita, akwai ruwayoyi da suka zo da ita. Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Al-Irwaul Ghalil a juz'i na 3 ya kawo lafuzza daban-daban waɗanda sun ƙunshi alhamdulillah ala kulli hal din. Saboda ita kanta ala kulli hal din ta tabbata a cikin wasu hadisai na wasu daga cikin sahabbai kamar Ali ibn Abi Talib, kamar Abu Ayyub al-Ansari da wasu daga cikin sahabbai. Akwai hadisin da Tirmizi da Al-Harith ibn Usama da Al-Hakim suka ruwaito ta hanyar Nafi ibn Abdullah ibn Umar.
Yake cewa wani mutum yayi yana zaune kusa da Abdullahi dan Umar, sai atishawa, sai ya ce alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Shi mutumin irin wanda suke kare-kare na addini kansu, za a yi kiran sallah ce astaghfirullah, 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 sana fara. To shi ya tsammanin cewa duk kare-karen nan tunda dai kalmomi ne masu kyau kuma an ce ma a yi su, don ba zai kara su a nan ba? To shi ne shi ba wannan yana kusa da Ibn Umar, ce alhamdulillah, sai ce wassalatu wassalamu ala ko wassalamu ala rasulillah. Sai Abdullahi dan Umar ya ce da shi alhamdulillah wa ana aqulu alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, walaysa hak walakin laysa hakaza allamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ma abinda na yadda ina fadar alhamdulillah, kuma ina fadar wassalamu ala rasulillah. To ina fadar wannan lafuzza ne masu kyau, ina fadar su, walakin laysa hakaza allamana rasulullah. Amma anan ba haka manzo Allah ya koya mana ba. Allamana an naqula alhamdulillah ala kulli hal. Wannan yana cikin Jami'ut Tirmidhi da Musnad al-Harith ibn Usama da kuma littafin Mustadrak na Hakim da kyakkyawar salsala daga Abdullahi dan Umar, da yake nuna maka cewa to lafuzzan da aka ruwaito shi ya kamata a tsaya. Akwai waɗanda alhamdulillah sun kai har ƙarshen Fatiha. Akwai waɗanda sun yi wannan, watakila ba a cikinmu ba, cikin wasu al'ummomi, tun da kaga Ibn Hajar yana cewa yin wannan biɗa ne buka kan mutum ya ga. To akwai masu yin ta ce alhamdulillah, tunda akwai wasu ruwayo alhamdulillahi rabbil alamin, to wani ɗauka sai ya dinga ne da wala dallin. To kaga kai ta jiransa sai ya gama wannan sannan ka ce yarhamukallah. Ai ɗaukan maka in so kake ka wuce, kamar Abu Dawud da Sijistani da zai wuce yi tafiya, ya zauna sai ya karance Fatiha sannan ya masa gaisuwa. In ya ce amin shikenan. To shine ya gaya masa cewa to mu ba haka manzo Allah ya koya mana ba. Annabi ya koya mana, amma ga yadda ya koya mana mu faɗa alhamdulillah ala kulli hal. Saboda haka ana cewa alhamdulillah, ana cewa alhamdulillah ala kulli hal. Shi kuma zai ce yahdikum Allahu yuslihu balakum, kamar yadda zo a cikin ruwayar Abu Huraira wanda ta cikin Bukhari. Haka nan akwai lafazin yaghfirullahu lana wa lakum wa yarhamuna Allah wa iyyakum, kamar yadda zo a cikin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, hadisin Ibn Umar. In yayi atishawa aka ce da shi yarhamukallah, sai ya ce yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfiru lana wa lakum. Ibn Umar yana faɗa wannan, yarhamuna Allah wa iyyakum wa yaghfiru Allah lana ko wa yaghfiru lana wa lakum, maimakon kawai yarhamukallah ko yahdikumullah ko ghafarallahu lakum, sai ya faɗi wannan. Abdullahi dan Mas'ud, kamar da ke cikin shi ma littafin Adabul Mufrad da kyakkyawar salsala, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa idan ɗayan ku ya atishawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala rabbil alamin. Kaga muna da lafazin ko dai alhamdulillah ko alhamdulillah ala kulli hal ko alhamdulillahi rabbil alamin. Kada ka ƙara, kada ka wuce wannan. Su ne abinda ya abin yarhamukallah, shi kuma ya ce yaghfirullahu li wa lakum. Ya zo wannan a cikin ruwayar Ibn Mas'ud, yaghfirullahu li wa lakum, da shine ikhtiyarin Imam Malik, yaghfirullahu li wa lakum. Suka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum, wannan ba ta musulmi bace ba. Annabi ya faɗa ba waɗanda ba musulmi ba don ta dace da su 100% kuma sannan ba su da cancantar rahama. Amma duk wani musulmi kuma yana buƙatar shiriya daga Allah. Shi yasa a duk cikin sallolin muke cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Saboda ka yi wa ɗan uwanka musulmi addu'a da shiriya, wato nema masa wata buƙatar da shi kansa yake nema wa kansa. Saboda ita shiriya ba wai tana nufin kadai ka zama musulmi ba, a ka zama musulmi kuma ka yi aiki da abin da musulunci ya zo da shi, wannan duk yana cikin shiriya. Saboda haka ɗan adam kullum cikin buƙatar shiriya yake, saboda kullum karantar da shi ake ga abin da musulunci yake buƙatarsa da shi, ga abin da Allah yake so, ga abin da baya so, kuma ana son yayi. Shi yasa Allah ce walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwa. Kaga ashe shiriya karuwa take yi, ba wa yazidullahu alladhina ihtadaw Huda. Allah na ƙara wa masu shiriya shiriya. Don haka dan an ce da kai yahdikumullah, ba yana nufin kai batacce bane. Wanda zai ce ni batacce ne zaka riƙa min shiriya, a'a, yana nufin Allah ya ƙare ka da wannan shiriyar da kake kai, Allah ya baka jajircewa akan ta da tabbata akan ta, kada ka kauce mata. Sannan kuma Allah ya ƙara baka ikon aiki da duk abin da zaka ji na umarni da hani. A nan za mu ga shi wanda ya atishawa, aka tashi masa addu'a shi kadai ake wa lamiri, ce yarhamukallah. Mutum da ya atishawa ba za ka ce yarhamukumullah ba. A yadda sunna ta zuna za ka yi amfani da lamirin mutum ɗaya, yarhamukallah. Amma shi in ya tashi zai yi da jam'i, yahdikumullah, ko da kai kadai ne, ko da kai kadai ne. Ka ce hikimar haka, shi mai atishawa yana cikin wata damuwa ce Allah ya yi masa, saka yana buƙatar addu'a ta rahama, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara tausaya masa cikin lamarinsa. To shi yasa sai aka ware shi da addu'a. To amma abin da ya shafi shiriya, wannan duk mu'mine suna buƙatar ta, duk mu'mine suna buƙatar ta a kowane lokaci. Saboda haka sai aka ammama addu'ar, aka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, gaba ɗaya kowa da kowa. To wannan shine abin da ya shafi atishawa da abin da ya kamata a gaya wa mai atishawa. Sai abin da ya shafi at-tasa'ub da ya zo a cikin hadisin, wanda shi ba shine yayi wa babi ba, tunda shi at-tasa'ub wato hamma ba ta da wani zikiri dan kai hamma. Ya ce to tunda an ce shedan, kawai ka ce to a'udhu billahi minash shaitan, ka hamma sai ka ce a'udhu billahi. A'a, inda ana cewa a'udhu billahi din sai annabi ya koya maka, sai ce ka ce a'udhu billahi. To saboda ka ita hamma, wanda an sani ita hamma galibi alama ce da take nuna kasala da mutuwar jiki, take nuna bacci da kasala da mutuwar jiki, take nuna wani lokaci an ci an cika ciki, an ci abinci ya wuce iyaka. Wato wani yanayi ne dai da ba ka ya kamata a ce mutum yana ciki ba, ba so ake ganka cikin kasala da mutuwar jiki ba. To amma shi dan haka yake so ya ganka, shi yasa aka ce yana son hamma. Dan yana kana hamma to alamar bacci za ka yi. An zo karatu kana ta hamma, kaga bacci za ka yi. Ana aiki kana ta hamma, to ba za ka yi abin kirki ba. Don alama ce cewa jikinka ya mutu, ko dai saboda gajiya, ko kuma a'a saboda ka ci abinci ya maka yawa, ko wani abu dai da yake nuna dai jikinka ya riga ya saki. To wannan yanayin da bawa zai zanto a ciki, shi ɗan yake so. An gane saɓanin atishawa. Atishawa an kai ta ma lokaci sai ka ƙara jin ka ƙara wani, amma hamma da ka ga mai hamma ka san cewa akwai wani abu a tare da shi, akwai gajiya. To shi yasa kuma in ya zanto zai yi hammar, sai ya yi ta cikin wani yanayi, ya wangala bakinsa, ha yana hamma, to shi kenan sai shaidan ya ƙara samun abin da yake so, sai ta dariya. To alama cewa ya yi nasara, ya sa masa wani in karatu ake ba fahimta zai ke ba. Inda ka gan shi ana karatu yana ta hamma, to ba gane bai san. Saboda haka suka ce yurithul gafla wa su alfaham, hamma tana gadar da gafala da su alfaham, tana gadar da alkasal wa naum, tana adda'i ce ila i'ta'in nafsi shahawatiha, sai sa abin da rai yake so shi zaka yi masa. Saboda haka a lokacin kawai so kake kwanta kai ta bacci, so kawai sai ka kwanta kai bacci. To saboda haka waɗannan abubuwa sai sa Allah baya san shi, kuma shaidan sai yake so. Dama da abin da Allah shaidan yake so to Allah ba su, duk abin da Allah ba su to shi kuma shaidan shi yake so, to kuma shi yake so ya ga bawa da shi. To wannan ta sa musulunci sai ya ce to dan mutum zai hamma, tunda dole dai zai iya hamman nan tunda baya da za a yi, ya riga ya ci ya yi koya abin da hamma dai zai yi ta. To idan zai yi ta, idza tatha'aba ahadukum falyaruddahu mastata, sai Ya mayar da atishawar abin da hammar iya iyawarsa, wato ya riƙa dan gintse ta, ya riƙa ƙoƙarin gintse ta. In zai iya ya danne ta, in ba zai iya danne ta ba ya sa hannu a bakinsa, ya rufe bakinsa, ko ya sa kyalle ko rigarsa ko wani abu ya rufe bakinsa. To in ba haka ba, to shi ɗan ya samu damar da zai yi masa dariya. Shi falyakdhim mastata'a, ya gintse ta iya ƙoƙar iyayensa. Idan ba zai iya ba to ya sa wani abu ya rufe bakinsa. Bai kamata ya bar bakinsa a buɗe ba, domin wannan zai ba wa shaidan dama na farko ya masa dariya, don zai gan shi a cikin wani yanayi da zai ba shi dariya ta dariya. Sannan na biyu kuma, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in bai sa hannunsa ya rufe bakinsa ba, to shaidan na iya wucewa cikin bakin. Kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ke cewa idza tatha'aba ahadukum falyumsik bi yadihi ala famihi ko ala fihi fa inna shaytana yadkhul. Idan ɗayan ku ya yi atishawa, to ya kame bakinsa, ya rufe bakinsa ko da hannunsa ko da kyalle ko da wani abu. Fa inna shaytana yadkhul, domin shaytan yana shiga, shaytan yana iya shigewa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri fi ibni adama majra dami. Musan shaytan kawai da muka faɗa su abin halitta ce latifa, tunda an yi shi ne daga wuta. Wuta halitta ce latifa, ba kauri ne da ita jiki kamar irin halittar mu ba. Mu halitta ce da ƙasa, ƙasa jiki gare ta, amma wuta ba ta da jiki. Da wuta da haske, shi yasa suna iya shiga ko ina. Annabi yake yana bin jikin mutum kamar yadda jini yake jiki gudu cikin mutum. Sauraka zai iya shiga jikin mutum yayin da ya wangala baki yana hamma, to sai iya wucewa jikinsa. To daga nan kuma sai ta danna masa waswasi, sa masa gafala, ya sa masa mantuwa, ya sa masa rafkanuwa, duk dai wani sharri dai shikenan ya ta samu yana sa masa. Saboda malamai suka ce saboda buɗe bakin nan da yin wani abin da ba shi Allah yake so ba, to kuma wannan shi ya ba wa shaidan damar ya shiga ta wannan kafa, domin ya buɗe baki ne akan wani abu makruhun lillah. Fataha alfamu li shay'in makruhin lillah fasara tariqan lishaitan. Bakin ya buɗe dan wani abin da ba shi Allah yake so ba. Allah baya son mutum ya zanto mai mataccen jiki, mai kasala, mai abin nan. To tunda ya buɗe saboda wani abin da Allah baya so, to sai za hanyar kafa ce kuma ta shaidan ya shige ya yi lalatar da yake so. Za mu ga a wasu ruwayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo abu a sallah, cewa kaidi a sallah ba yana nufin cewa sai a sallah ba ce idza tathaba ahadukum fi salat falyakdhum mastata'a fa inna shaytana yadkhul. Abin da yasa aka ambaci sallah saboda a lokacin shaydan ya fi matsuwa ya ga ya cutar da dan adam, saboda wani lokaci ne na ibada. Shaydan ya fi matsa lamba akan bawa yayin da ya gan shi cikin aikin alkhairi. In zai gan shi wani abu yake na shirme, yanzu za ka zauna kana zaun ka danna waya kana bin Facebook ko wasu, sai kai awa 3 ba baka je a cikin ka ba. Shaidan banza zai da kai. Saboda me? Saboda shi wannan dama ya san ba alheri ba, wani zikiri ba ne ba, waridi ba ne ba, abin nan ba. Amma ka ɗau Qur'ani kana karantawa, shikenan sai ka fara jin kanka yana dan ciwo, sai ka dan fara jin jikinka ya dan fara motsi, sai ka dan ka tuno wasu abubuwa, ka tashi ka yi abu kaza. Zai ya dinga sako maka abubuwa iri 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 iri, saboda baya son wannan yanayin. To shi yasa idan ka shiga sallah, sallah wani abu ne babba, a ibada ce babba, haka shedan sai ya shigo maka. To shi kuma da hanyoyin da duk zai biya ka. To musamman cikin dare mutum ya gama kujuba kujuba da rana, ya ce zai kiyamun laili, to shi kenan shaidan kuma zai ƙoƙarin yanzu nan ya kashe masa jiki, sai ya ji cewa ba zai iya komai ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ya je yana hamma, to ya sauri ya riƙa riƙe ta, domin shaidan ta nan yake shiga. A lokaci ya za mu tsaya a nan. Wanda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.